أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa a wannan shirin namu mai tarin albarka, shirin da muke kawo muku kisoshi daban-daban daga bakin ma'aiki annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko yau kamar kullum mun zo da wata sabuwar kissa ta har yau annabi Suleiman alaihi salam. Yau kanta annabi Suleiman ce kawai ba tare da mahaifin shi ba, annabi Dawud alaihi salam. Wannan ko a hadisin da Abdullahi ibn Amr ya ruwaito, kuma hadisin Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi cikin littafin shi na Silsilat Ahadisi Sahiha. Haka littafi kan hadisi kan ingantacce ne. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba su labari cewa lokacin da Suleiman ɗan Annabi Dawud ya gina Baitul Maqdis, da ya gina Baitul Maqdis sai ya yi tawassuli da wannan aikin da ya yi na gina wannan masallaci mai daraja ta uku a cikin masallatai na musulunci bayan Baitul Haram wanda yake Ka'aba, sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Baitul Maqdis. Yake cewa ya Allah, ya roƙi Allah addu'o'i guda uku. Yake cewa ya Allah, ka bani mulki wanda zai wasu abubuwa za su yi kusa da mulkinka ya Allah. Ba irin mulkin Allah ba, kusa Allah ya bashi. Sai annabi Dawud ya kasance, annabi Suleiman ya kasance Allah ya bashi mulki da bai taɓa ba kowa ba. Sannan na biyu ya roƙi Allah, kamar da muka ce, Allah shi bashi mulki wanda ba zai taɓa ba wani ɗan adam irin wannan mulki ba. Duk mulkinka amma ba za ka kai mulkin annabi Suleiman alaihi salam. Na uku, wannan masallacin da ya gina na Baitul Maqdis ya zama duk wanda ya tashi ya je ya yi ibada a cikin wannan masallacin, komi yawan zunubin shi Allah ya gafarta mashi zunuban shi, ya zama ya dawo daga gidan shi kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Shi ita ma wannan addu'ar Allah ya karɓa ma annabi Suleiman alaihi salam. Jama'a, wannan ita ce kissar annabi Suleiman a wannan ɓangaren. Annabi Suleiman ya gina Baitul Maqdis. Bayan ya gina shi ya roƙi Allah addu'o'i uku, kuma dukkansu Allah ya karɓa mashi. Wannan kenan. Sai mu shiga cikin darussa, mu ji darussan da wannan kissar ta kunsa. Darasi na farko shine za mu iya fahimtar cewa kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane annabi yana da addu'ar da ya roƙi Allah kuma Allah ya karɓa mashi, addu'a keɓantatta wadda Allah ya karɓa mashi. Annabi ya ce ni kan addu'ata da buƙatata sai ni ɓoye ta, da ce sai gobe kiyama ya Allah. Ita ce shafa'atun lakum, ceton al'ummata da ceton al'ummomi baki ɗaya. Shafa'atul kubra wadda annabi sallallahu alaihi wasallam idan kowane annabi ya kasa, tun daga annabi Adam har zuwa ga annabi Isa, kowa ya kasa, annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan ne addu'ar tashi za ta zo. Kowane annabi an kai ya faɗi dalili ko laifi da zai hana mashi ya iya fuskantar Allah ya roƙi Allah a zuwa yi hisabi.
A ƙarshe idan aka zo wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ana laha, ana laha, ai dama ta wuce, dama aiki na ne, dama ni aka bar ma wannan. To don haka wannan ita ce addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ji addu'o'i guda uku na annabin Allah Annabi Sulaiman alaihi salam. Addu'a ta farko shine Allah ya bashi mulki, kuma Allah ya bashi wannan mulki ɗin da Allah ya bashi. Ko cikin Alƙur'ani Allah ya gaya mana cewa ya roƙi Allah mulkin la yabghi li ahadin min ba'di, mulkin da baya kamata bai yiwa ma a ba wani. Dan shi ne wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa habban shi, shedan ya so ya katse man sallah, ya min wasa a cikin sallah, ni samu dama akan shi, ce wallahi ba dan kada in shiga cikin addu'ar dan uwana ba Annabi Sulaiman alaihi salam, wallahi da na ɗaure shedanin aljanin nan da safe kowa ya gan shi. Allahu akbar, kowa ya gan shi. Wannan shi zai kawo mu darasi na biyu, cewa annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dukkan annabawa ƴan uwan juna ne, kamar da annabi ya tabbatar ba su hasada juna. Da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana son wannan, da sai ce ya Allah ka bani mulki wanda ya fi na Annabi Sulaiman, ko kuma Allah ya ba shi damar mulki na ya ɗaura wannan aljanin, kun ga ya samu irin mulki na Annabi Sulaiman. Sai annabi ya ce a'a, don kada in shiga cikin addu'ar ɗan uwana Sulaiman alaihi salam. Wannan shine darasin mu na biyu. Darasi na uku, muna ai fahimta cewa ashe neman duniya, mutum ya roƙi Allah da wani abu na duniya ba laifi ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. A cikin wata aya Allah ke cewa wala tansa nasibaka minad dunya. Don haka neman duniya in dai kana akan daidaito, kana akan shari'a, ba laifi ba ne ka nemi duniya. Lalle babban al'amari na roƙo shine lahirarka. Kada ka zama waɗanda suke cewa rabbana atina fid dunya hasana amma wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Ba su da rabo, ba su da nasibi, ba su da komai. Kada ka zama cikinsu. Annabin Allah abin farko da ya fara yi shine gina masallaci, sannan ya roƙi Allah mulki. Don haka neman mulki, idan za ka yi amfani da mulkin nan ta wajen ɗaukaka addinin Allah kamar da Annabi Sulaimanu ya yi, ba laifi ba ne. Don haka sai Allah ya ba Annabi Sulaimanu mulki wanda ba a taɓa yin shi a duniya. Aka mulka, aka hore mashi aljannu, aka hore mashi dabbobi irin su hudu-hudu da duk sauran dabbobi. Mu duba kissa shi a cikin suratul Naml. Mu dubi kissa shi har yau a cikin suratul Naml, abin da ya faru tsakanin shi da hudu-hudu da aljannu irin su ifrit min aljin cikin mulkin shi. Ba Annabi Sulaiman ba, ka taɓa jin wani basarake wanda ya yi mulki irin na Annabi Sulaiman? Ya zama sarki ga aljannu, ya sa a yi musu ladabi, a yi musu duka, ya sa su aiki suna so ba su so za su yi irin ayyukan da ake sa su, ba ka taɓa ji ba. Ya roƙi Allah, Allah ya karɓa mashi. Don haka nukta ɗinmu dai a nan shi ne, ka roƙi duniya amma kada ta rufe maka idanu, kada ta zama mablaga ilmika, ta zama ita ce iliminka, ita ce ta farko da ta ƙarshe duniya ce. Nemi duniya bayan ka riga ka nemi lahira. Nemi duniya don ta zama Gada gare ka zuwa ga isa lahira, ba wai ainihin makasudi duniya ba. Annabi Suleiman lokacin da ya ce Allah ya bashi mulki, me ya amfani da shi? Aka taimaka ma addini, aka yi da'awa. Mu duba wannan aljannin da Annabi Suleiman ya aika ya kawo gadon sarauniya Bilkis. Mu duba irin yadda ya yi amfani da aljannu wajen gina masallaci da aiki na ibada. Don haka ya zama neman duniyarka, neman kuɗinka, neman mukaminka, neman mulki ɗinka ya zama wasila ce, matakala ce ta isa zuwa ga babban gurinka, shine samun babban rabo gobe kiyama, kamar da annabawan Allah suka yi. Har wa yau a cikin darussa muna fahimtar cewa ashe arziki idan ya dace da shari'a, ya dace da biyayya da Allah, ana son shi. Da yawa Allah Maɗaukakin sarki yake amfani da masu kuɗi, masu mulki domin ɗaukaka addinin Allah. Muna ganin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa Allah yana iya amfani da abin nan a waton addini ko mai mulki da mai ilimi ko kuma ma alƙur'ani ba ya amfani da shi haka ba. Haka jama'a, ba a ko da yaushe kowane ana so, ana son malamai, ana son masu kuɗi, ana son masu mulki, ana son masu ilimi daban-daban domin ɗaukaka addinin Allah. Jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Don haka a ko da yaushe da muka duba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin su akwai wanda suka tsaya suka hardace muna wannan ilimin, suka hardace hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Sayyidina Abu Huraira, irin su Imran ibn Hussein, irin su Sayyidatina Aisha, irin su Abdullahi Ibn Umar da sauransu. Akwai waɗanda da fasaharsu da hikimarsu da basirarsu da jaruncinsu suka ɗaukaka addini nan, irin su Khalid ibn Walid, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas da sauran gwarazan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda suka yi amfani da hikima ɗinsu, irin su Suhaibu Rumi, irin su Salmanul Farisi. Duka waɗannan suna da hikima da suka amfani da ita domin ɗaukaka addinin Allah maɗaukakin sarki. Don haka shi addini kowa ya zama akwai wani rami wanda ko kuma inda ake iya zama musulunci ya zama a good ambassador, ya zama wakili na musulunci a wannan ɓangare. Don haka Annabi Suleiman babba babba ne. Na farko dai annabin Allah ne, malami ne, jagora ne, ga mulki ga kuɗi jama'a. Don haka jama'a, idan muka duba ko a cikin malamai wanda suka kasance suna da irin wannan, suna ba da gudunmuwa mai girma, mai faɗi, mai tasiri ta wanda ƙila mutum abu guda kawai yake da shi, ko kuɗi kawai ko ilimi kawai. Amma idan mutum ya haɗa wa'annan gaba ɗaya, sai mu ga abin ya yi ƙima, ya yi ma'ana, ya yi tasiri. Mu koma ga kissan mu, mu ga darussan da suke ciki. Har wa yau ashe annabin Allah Annabi Suleiman ya gina masallaci. Annabi yake faɗa a cikin hadisin Usman Ibn Affan, yake cewa duk wanda ya gina ma Allah masallaci saboda Allah, Allah ya haramta wuta da gare shi. Ga wata riwaya aka ce dan aljanna ne. Ga wata riwaya ta hadisi, ya gina ma Allah masallaci gida ko da kwatankwacin gidan wannan ƙaramin tsuntsu kanari ɗan gida. Ka san ko mutum bai ma yawa shi gina wannan, amma misali a nuna ma komi ƙaramcin masallaci ka gina shi saboda Allah, to sakamakon ka aljanna. Allahu akbar. Annabin Allah ya gina masallaci. Don haka jama'a, mun ga darasi ga annabawa daban-daban tun kafin Annabi Suleiman. Annabi Ibrahim da ɗan shi Annabi Suleiman sun gina Ka'aba.
Mun ga Annabi Sulaiman shi ma ya zo ya gina Baitul Maqdis. Mun ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma abun farko, project na farko da ya fara isasshe Madina shine gina masallaci. Don haka jama'a, duk wanda ya samu iko shine a gina masallaci. Masallaci nan ne matattarar ilimi, matattarar ibada, matattarar muminai, wajen da ake yin miti, wajen ɗaukaka kalmar Allah, wajen da ake sanin abin da musulunci yake ciki. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mumini a ko da yaushe game da masallaci kamar kifi ne a ruwa. Duk lokacin da ya fita masallaci yana son ya dawo. Har yau kuma a cikin hadisin mutum bakwai inda Allah zai yi masu inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwa shi, shine shabun qalbuhu muta'alliqun bil masajid. Saurayin da matashi da ya zama a ko da yaushe zuciyar shi tana rataye da masallaci. Jama'a, haka masallaci yana da matuƙar muhimmanci a musulunci. Nan ne makaranta, nan ne wajen ibada, nan ne wajen aiki, nan ne wajen ɗaukan mataki, nan ne komai. Shine makarantar farko a musulunci. Har wa yau darasi a wannan kissa muna fahimtar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya yi wani aiki ya zama shine faru ya ƙaƙa wani aiki ya yi, ladar duk wanda ya zo ya yi amfani da wannan aiki yana da wannan ladar shi har ranar alkiyama. Har Annabi yake cewa ba a ragewa daga ladar sashe, kama a ce lada 100 ce a ba wannan 50 wanda ya aikin, shi kuma wanda yake sanadiyyar yin wannan masallaci a bashi 50. Kowa da tashi lada, particularly yana da lada shi keɓance. Don haka jama'a, mu yi aiki na alkhairi, mu gina makaranta, mu gina masallatai, mu gina asibitoci, mu gina ɗakuna na shan magani, mu gina rijiyoyi da sauran wurare da mutane suke buƙata. Duk wanda ya amfani da su har kana cikin kabarinka, Allah zai kai maka lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata Ibnu Adam in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatun jariya, aw ilmun yuntafa'u bih, aw waladin salih, aw ilmin yuntafa bih, aw waladin salih a yad'ula. Wannan su ne. To kaga sadaqatul jariya, duk wannan aikin masallaci yana ciki, masallaci yana ciki. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari ya zama a koda yaushe muna da wani sakamako, wani kamisho da ke kai muna ko bayan mutuwanmu. Fatar Allah ya ba mu ikon aikatawa. Har wa yau jama'a, a wannan kissa muna iya fahimtar annabin Allah Annabi Sulaiman ya yi amfani da ɗaya daga cikin abubuwa da ake fadanci gare su ga Allah, tawassuli kenan. Ina ne wannan ya fito? Lokacin da annabin Allah Annabi Sulaiman alaihi salam ya gina masallaci, sai ya tawassuli da wannan aikin nashi na ƙwarai, sai ya sa addu'a shi. Haka jama'a, ko da yaushe muka aiki na ƙwarai wanda muka sani khalisa lillah, babu riya a ciki, sai mu yi amfani da wani mu ce ya Allah, ka san wannan aikin na yi ka, na yi shi ibtiga li wajhika, ya Allah, ya Allah ka karɓa min, Allah na yi fadanci da wannan aiki, sai Allah ya karɓa maka. Kamar labarin wayancan mutum uku da suka shiga cikin kogo, falalan dutse ya zo ya rufe su, suka yi tawassuli kowa da aikin shi na kirki. Shi annabin Allah Annabi Suleiman alaihi salam ya yi tawassuli da aikin shi na gina Baitul Maqdis, ya roƙi Allah addu'o'i da bukatocin shi. Jama'a, har yau a cikin wannan kissa ta Annabi Suleiman da gina wannan masallaci ya nuna mana cewa roƙon Allah, ka roƙi Allah wata buƙata, ka ce kuma Allah kada wani ƙila ka bani mulki fiye da wani, ko ya Allah ka bani ilimi fiye da wani, Ko kuɗi fiye da wani domin in aiki na alkhairi, ba laifi ba ne. Na shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu hasada sai ga mutum uku. Cikin waɗannan uku Annabi ya ce da wanda Allah ya ba dukiya, ka ce ya Allah ka bani dukiya irin ta wani in yi fiye da shi ko fiye da tashi. Haka babu kuskure ka ce ya Allah ka bani mulki irin na wani ko ka bani dukiya irin ta wani. Taimakon nan da yake yi a cikin azumin nan da yake taimaka ma mutane lungu da saƙo, ya taimaka ma mutane, ya Allah ka bani dukiya da tafi tashi, ni kuma in yi abin da ya fi nashi. Wannan ya yi, wannan babu laifi gare shi. Bal ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan ba hasada ba ce. In ma hasada ce to ta halatta. La hasada illa fi thalathin. In ma hasada ce to ta halatta. Don haka jama'a, ko da yaushe ya zama makasudin mu shine Allah, ba sha'awar duniya ba da abubuwan da suke zagaye da wannan sha'awa. Jama'a, darasi na gaba, kamar da muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hasada annabawa, bai je ma wani annabi. Mutum nawa kake ganin yana hasada ɗan uwan shi? Allah ya bashi dukiya ko ya bashi ilimi ko ya bashi wani abu, ɗan uwan shi ya zo yana hasada shi, ɗan uwan shi kila ma na jini, ɗan uwan shi na addini, wani ma bai ma san wani ba ya kama hasada shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai hasada Annabi Suleiman ba, duk da cewa ya fi Annabi Suleiman falala da daraja, shine annabin ƙarshe, al'umma ce, ita ce al'ummar ƙarshe kuma da ta fi dukkan al'ummomi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Don haka, amma duk da haka Annabi ya ce, ah to ya wani annabin da bai kai ni ba yake da wannan daraja, ni bani da wannan daraja. Don haka hasada mugun abu ce. Hasada ita ce laifin farko da ya ja ɗan Annabi Adam, ɗan Adam na farko aka me ya yi hasada da ɗan uwan shi, ya saba ma Allah madaukakin sarki. Haka jama'a, mu guji hasada, mu yarda da abin da Allah ya bamu. In kaga Allah ya ba wani ɗan uwanka abin da ya fi fiye da naka, kai kuma ka duba cewa Allah ya yi maka wata ni'ima wadda bai mashi ba. Allah ya bashi kuɗi ko? To bai da lafiya irin taka, Allah ya bashi lafiya. Ya baka lafiya, bai bashi ba. Allah ya bashi ilimi, to kai kuma Allah ya baka kuɗi. Allah ya bashi kuɗi, kai kuma Allah ya baka ‘ya'ya, shi kuma Allah bai bashi ba. Kowa da kake gani yana da, on one way or the other, yana da wata ni'ima da wata daraja da wata falala da Allah ya mashi, shi wanda yake ganin Allah ya wa shi bai mata ba, bai mashi ba. Da haka kowa yadda Allah ya tsara mashi rayuwa, ya shirya mashi rayuwa, kada ka yi hasadan mutane. Hasada ba ta da kyau, kamar da muka ce ita ce laifi na farko da aka fara saba ma Allah madaukakin sarki lokacin da Qabil ya yi hasada da ɗan uwan shi Habil. Jama'a, har wa yau a cikin wannan kissa ta Annabi Suleiman alaihi salam, ya roƙan ma ɗan uwan shi a musulunci cewa ya Allah, ina roƙonka duk wanda ya zo masallacin nan ka saka masallacin ne ya zama dalilin kankare zunubi. Duk wanda ya zo ya ibada ciki ya zama ya koma kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Kun ga ashe Annabi Sulaiman ba shi kawai ba, a'a, yadda shi ma yake son samun babban rabo ya shiga aljanna, su ma mutane yan uwa yana musu wannan addu'a, kuma ba wai al'ummar shi ba kawai, har ila yawmil qiyamati jama'a. Allahu akbar. Wanda shi ke karantar da mu a ko da yaushe kada mu zama muna da ɗabi'a in mun samu duk wanda zai mutu ya mutu, duk wanda bai samu ba shi ya sani. Shi ba shi ba kawai, bayan yayi addu'a ya Allah ka bani mulki wanda bai kamata ga kowa, sai kuma yayi addu'a ya Allah duk wanda ya zo ka yi ba shi gafara, ya Allah kai mashi ka ji kanshi ya Allah da rahama. Wannan Ke faɗa shi ke kai mu ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke cewa duk wanda yawa ɗan uwan shi addu'a bi zaharil ghaib, tana cikin addu'a wal mustajab. Bal ma malamai suka ce in kana son hikima ta Allah ya karɓan maka addu'a, shine ka wa ɗan uwanka addu'a bai ko sani ba, a ciki sai ka gwamata ka. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya mallaka mala'iki, duk mutum ya yi addu'a ga ɗan uwan shi, sai wannan mala'iki ya ce amin walaka mithlu, Allah ya karɓa, kai ma irin haka. To Annabi Dawud, Annabi Sulaiman ya yi addu'a, Allah ya karɓa. Fatar jama'a, wani darsin da suke a ƙunshi a cikin wannan kissa, mu koma mun ƙara nazarin su. Allah maɗaukakin sarki ya sa su yi mana amfani a nan duniya da gobe kiyama. A mu haɗu a wata kissa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.